Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan cikin wannan gida, muna muku barka da lokaci, muna muku barka da warhaka. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana fadlika wa yassir alaina khazain rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamukal bil rabbul arshil azim. Ɗan uwa, yau ma da mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Insha Allah, shi kuma wannan sirri na farraƙu ne. Insha Allah, inda aka yi shi, to da yardar Ubangiji za a samu nasara in Allah ya so ya yarda. Shi wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Yadda ake yin sa kamar haka, ana yin sa ne ana samun farin ƙoyi. Kun ga dai ga nan wannan fari ne, ƙoyi fari ake samu. Na koma mene in dai fari ne, kuma ba wai kar a samu na wato na ƙaramar abu. Babba dai wanda zai ɗauki rubutun gaba ɗaya. To ana samu ana yin wannan rubutun da wannan hatimin da wannan rubutun da kuka gani duk ana yi a jiki. To insha Allahu in kuka yi wannan rubutu a jiki, sai kuma za a kewaye shi. In aka gama wannan rubutu, za a kewaye shi da kursiyu ƙafa ɗaya. Ƙanƙanin rubutu za a yi a kewaye da kursiyu ƙafa ɗaya. Sai a tsakiya a sa sunan wanda ake so a raba. Wanda ake so a raba su. To daga zaran aka yi wannan, to sai a je a samu dutse, dutse amma fa mai rai. Irin dutsunan nan manya manyan dutsunan masu rai su ake samu. To in aka same su sai a je, in aka je daman ana samun, in aka je wajen dutse an je kusa da shi, sai a fasa wannan ƙoyi a jiki. To insha Allahu 'yan uwa, in dai aka yi wannan da yardar Ubangiji za a raba su ko ma su waye insha Allahu. In dai rabawa ne to wannan insha Allah. Amma inda muke jan hankalin 'yan uwa, duk wanda zai wannan sirri dan Allah ya tabbatar dai akan hakkinsa ne ko kuma abin da ya kama da haka. Ba mu ce ba aure za ka yi ba kuma ka je ka raba su kuma kai ba aure za ka yi ba. To gaskiya ko ka yi wannan ma abu ba zai yiwu ba. Sabida me yasa? Ba abin alkhairi ba ne ba, kuma in dai ba abin alkhairi ba ne gaskiya mu ba mu yadda mu bayar ba. Ɗan dama dama dai ko in kuna soyayya ne aka fi ƙarfinka, ko ta wajen an nuna mata kuɗi ne, ko kuma ɗan uwanta ne suka ga wancan ɗin ya fi ka, alhalin kuma kai ka soma zuwa wajenta kuma kun jima kuna soyayya da ita. To wannan ba laifi za ka iya yi dan ai hakkinka za ka ƙwata. Wannan ba matsala insha Allahu. To amma 'yan uwa, muna jan hankalin 'yan uwa, duk lokacin da za a yi wannan abu a tabbatar dai an yi a kan lokaci. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.